أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke kuma buƙatar magani za su tuntube mu kamar yadda muka sha faɗa, ko su tura saƙo na katta kwana ko a WhatsApp. Su yi haƙuri, za mu kira insha Allah. Kin yi aiki, ga azumi, kin shiga rana, kin ɗauki wannan, kin soya wannan, kin yi kujiba kujiba, kin ma yara wanka, dole ne a samu rashin ƙarfi a jikinki. Lokacin da kika sha ruwa zai zamanto jikinki, garkuwar jikinki ba ƙarfi. Shi kuma bawan Allah, yalla bai ranka ya daɗe, shi kuma yana da buƙatar ki. To wannan na ƙara ƙarfin jiki ne da sha'awar da kuma ƙara wato jin daɗi wajen saduwan aure. Ya zama to idan kika haɗa wannan, shi za ki fara sha kafin ki buɗe baki. In Allah ya da jijiyoyin jikinki da duk gaɓoɓinki da kika riga kika yi aiki bai wa Allah kika gaji, duk za su miƙe, kuma za ki samu kuzari. Kai zai ta ƙara barbaɗo miki sha'awa. A lokacin da mai gida ya buƙace ki, ba za ki ta tsaki ba, ba za ki tuna kin gaji ba, ba za ki abin nan ba. Kwakwa, aya da dabino, ku riƙe wannan abin fa. Wannan haɗi-haɗi ne ba ƙaramin amfani yake da shi ba wallahi. Kwakwa, aya, dabino, su kenan abin da za ki riƙe. Na sha ba da su, fa'idojinsu yana da yawa, shi yasa nake ɗauko muku shi sala-sala, ɗaya bayan ɗaya. Ki samu kwakwan ki baiwar Allah mai kyau, kamar rabin ƙwallo ko ɗaya bisa ukun ƙwallo. Ki samu ayaki ɗanya, ko kuma ki jiƙa ta in busasshiya ne ta jiƙu, ki jiƙa ta tun safe, ita ma daidai gwargwado kamar cikin hannu. Ki samu dabinon ki kamar ƙwara biyar ko shida ko bakwai, ki haɗa su gaba ɗaya, ki markaɗe su, ki blending ɗinsu, ki ɗan samu wani guri mai sanyi ki ɗan sa, ko kuma ki ɗan ɓalli ɗan ƙanƙara kaɗan ki sa. Za ki wannan haɗin ne kamar irin ƙarfe 5 na yamma, ana shan ruwa ƙarfe 7 saura. Ya zama to wannan kunun dabino da aya shi za ki fara sha. A waɗannan kwanaki da suka rage na ba kwanan bacci ba a bacci, zai taimaka ma garkuwar jikinki, zai ƙara miki sha'awa, zai ɗauke miki gajiya. Ba wadda za ta gane wannan haɗin wallahi sai wadda ta gwada. Allah ya sa ku gwada. Idan an gwada an ga yayi, a sanar da bayan Allah su gwada. Kada manta da subscribe da share da kuma ina muku fata alkhairi. Ma'assalam.